Waɗansu za su ga Buhari a matsayin wani mutum ne nagartacce mai son kawo canji, amma ya gaza kawo canjin. Wasu kuma za su gan shi ne a matsayin a'a, kawai mutum ne wanda baya tausayin mutane kuma bai saurari mutane a lokacin da ya gwamnati ba. Saboda haka ina ga matasa da yawa ba lalle su kalli tarihin shugabancin Buhari da idon rahama a tarihance ba, kuma ba duka ba ne za su ce sun koyi wani darasi mai kyau ko kuma wani tarihi mai kyau wanda za su ɗauka su shiga gaba da shi.
Wace shawara za ka ba wa matasa da suke bayyana jimami da kuma bayyana wato yadda suka ji da wannan rasuwa ta Buhari a comment section, inda wasu suke wallafa wasu abubuwa haka?
Matasa waɗanda suke murna ko suke munanan maganganu, ina ga ba su yi aiki da lura ba. Ita mutuwa tana kan kowa, kuma wato abin da za mu faɗa akan Buhari yau, mai kyau ko mara kyau, in dai ba addu'a ba ce, ba za ta amfane shi ba. Ya gama aikin shi, yanzu ba shi da daman yin aiki, an rufe littafin shi, in dai ba iya abubuwan nan guda uku da Annabi ya faɗa hadisi ba, sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yanzu haka muna tare da Dr. Audu Bulama Bukarti, lauya kuma ɗan gwagwarmaya a Najeriya. Barista, Najeriya tana cikin jimami na rasuwar tsohon shugabanta Muhammadu Buhari. Kamar waɗanne irin abubuwa ne za a tuna marigayin da su?
To, da farko bari in fara mika ta'aziyya ta ga iyalin shi shugaba Buhari da abokan shi da masoyan shi da ma 'yan Najeriya baki ɗaya. Muna fatan Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya sa ya huta. To, abu na farko da za a fi tunawa da shugaba Muhammadu Buhari shine jajircewa. Mutum ne jajirtacce wanda mun san ya yi juyin mulkin soja, shi ma aka masa juyin mulki, ya faɗi zaɓe har sau uku, kuma duk faɗuwa sai ya fara daga kotun zaɓe, ya je kotun ɗaukaka ƙara, ya je kotun ƙoli, sau ukun duka yana faɗuwa, amma wannan bai sa gwiwarsa ta yi sanyi ba, ya ci gaba da takara har Allah ya bashi nasara. Abu na biyu shine cewa ba a taɓa shugaban da 'yan Najeriya suka so shi a lokacin da ya zama shugaban ƙasa ba. Idan baka manta ba, Buhari ya shigo ne a daidai lokacin da wato Najeriya ta ƙaunace shi, kuma aka yi zabarin shi, aka kuma yi tsammanin zai kawo canji sosai. To amma bayan ya yi gwamnati, a iya cewa dukkan alƙawuran da ya yi ba su cika ba kwata-kwata, ko kuma ba su cika yadda ake so ba. Ya ce zai yaƙi da rashin tsaro, ya yi ƙoƙari sosai wajen yaƙar Boko Haram, sai dai daidai lokacin da yake yaƙar Boko Haram, 'yan bindigar arewa ta yamma suka dinga cin karensu babu babbaka, kuma suka yi mummunan ƙarfi, suka kashe dubban mutane, suka saci dubbai, suka karɓi miliyoyin daloli ko biliyoyin nerori a matsayin kuɗin fansa. Haka kuma mayaƙan Biafra su ma a ƙarƙashin gwamnatin shi ne suka fara yaƙin, suka dinga kashe 'yan arewa da kuma 'yan sanda, kuma su ma suka yi ta ƙarfi. Saboda haka za ka iya cewa za a iya tuna shi ne ta hanyoyi guda biyu: ƙoƙarin da ya yi wajen yaƙar Boko Haram da kuma lalacewar rashin tsaro ko kuma lalacewar tsaro a arewa ta yamma da kuma kudu ta gabas. Sannan wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, lokacin da ya shigo ya yi ƙoƙari sosai. Za ka iya tuna lokacin da ya sa aka kama alƙalai na kotunan, wato manyan kotunan Najeriya, wato har ƙungiyar lauyoyi da ƙungiyoyin alƙalai da ma'aikatan kotu suka fito suka yi ta surutu. Ya kuma yi ƙoƙari wajen karɓo kuɗaɗe a gurare suka Kaduna, za ka ga ana cewa mutane suna barin kuɗaɗen da suka sata suna guduwa. To amma wajajen ƙarshe-ƙarshen gwamnatin shi, wato sai muka ga yadda ministocin shi suka dinga badakala da kuɗaɗe, sannan kuma har ma ya yafe wa tsofaffin gwamnoni guda biyu, Jolly Nyame da Joshua Dariye, waɗanda cin hanci da rashawa suka yi, kuma kotun koli ta tabbatar musu da laifi, amma Buhari ya yafe musu. Kaga babban abun mamaki ne wannan. Wajen tattalin arziki ya kawo tsare-tsare wanda a kan takarda tsare-tsare ne masu kyau. Aka rufe bodar Najeriya domin mu dinga wato noma abincinmu da kanmu, ma'ana ɓangaren noma ya ci gaba kenan, wanda abu ne da zai taimaki arewa da ya yiwu. Aka cire ɓangaren tallafin man fetur, aka kuma kawo waɗansu tsare-tsaren. Amma wato idan ka lura, waɗannan tsare-tsare suna da kyau akan takarda, amma da aka aiwatar da su a ƙasa, wato 'yan Najeriya sun wahala, musamman talakawa. Rufe boda ya azabtar da mutane wajen ƙara farashin al'amura, sannan kuma wato haka lamarin wato cire tallafin man fetur ɗin. Wajajen ƙarshe-ƙarshen gwamnatin kuma, in ba mu manta ba, sai aka ce za a canza kuɗin Najeriya a cikin 'yan makonni kamar yadda aka yi lokacin yana mulkin soja, wanda a lokacin sai ya zama samun ma kuɗin a hannunka, kana ma da kuɗin, wato ya zama kamar wani gata ne. To kaga kuma wato a dai ƙarshe, ko kuma in ce a takaicen takaitawa, da yawan 'yan Najeriya suna ganin cewa Buhari wani mutum ne wanda yake nagartacce, Ya sa wanda ya so ya kawo gyara amma kuma ya kasa yin nasara wajen kawo gyara.
Ka yi magana ka ce shi shugaban Muhammadu Buhari za a tuna irin abubuwan da ya wato ya bari baya a matsayin abubuwa masu ɓangare biyu. Me kake nufi misali gaba ɗaya da ka faɗi wannan?
To, wato waɗansu za su ga Buhari a matsayin wani mutum ne nagartacce mai son kawo canji amma ya gaza kawo canjin. Wasu kuma za su gan shi ne a matsayin a'a, kawai mutum ne wanda baya tausayin mutane kuma bai saurari mutane a lokacin da ya gwamnati ba. Abin kuma da nake nufi da wannan shine cewa akwai waɗanda duk da sun yarda cewa Buhari bai yi nasara ba, suna ganin cewa laifin ba nashi ba ne, na makusantan shi ne. Suna cewa ya danka mutane amana ne, su kuma mutane suka ci wannan amanar da aka danka musu. Sannan kuma duk da an yi sace-sace a gwamnatin shi, magoya bayan shi da wanda suke kyautata masa zato sukan ce ai shi bai yi satar ba, saboda haka yana nan da nagartarsa. Su kuma waɗanda suke ganin ya gaza kuma laifin shi ne, suna cewa ne ai waɗanda suka yi satan shi ya naɗa su. Idan aka ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, to ai sarki shine ya kewaye kanshi da mugayen fadawan. Ministoci da sauran jami'an gwamnati da ake zargi da sata sukan ce ai Buhari ne ya ba su dama kuma bai sa musu ido kamar yadda ya dace ya sa musu ba. Sannan kuma wahalhalun da aka sha manufofin shi ne suka kawo, kuma bai canza manufofin ba, in ma tun da farko bai so, ko da a ce tun da farko ba dan a sha wahala ya kawo waɗannan manufofin ba. Kuma wato daga nan dai har duniya ta tashi akwai wanda za su yabi Buhari, akwai kuma waɗanda za su kushe shi.
Ya za ka kwatanta yadda matasa suke wato kallon shi shugaban Muhammadu Buhari da kuma za su ci gaba da kallonsa saboda waɗannan abubuwa da ka bayyana?
To gaskiya matasa, in ka kula lokacin da shi shugaba Muhammadu Buhari ya shigo, ba wanda suka yi murna kamar su. Musamman kuma saboda ai su ne ma suka yi silan zuwan shi, su suka yi ta zabarin zuwan shi, su suka mai kamfen, su suka tara kuɗaɗen kamfen da sauransu. Kuma amma da ya zama shugaban ƙasa, tun suna sa ran cewa za a samu canji, kowa sai da ya dawo ya yanke ƙauna, har suke cewa ai motar Buhari kamar motar Alfa ce, kowa da inda yake sauka. Kuma matasan nan, kada ka manta Malam Zaharaddin, mutane ne masu kishin ƙasa, masu son su ga ci gaba, kuma ba su ga wannan ci gaba ba. Kuma mutane ne wanda su ba su shiga gwamnati an dama da su ba, bare su gane cewa akwai cikumurɗa a aikin gwamnati, akwai wahala, kuma canje-canjen da aka so a kawo ba lalle a iya kawo su ba. Saboda haka ina ga matasa da yawa ba lalle su kalli tarihin shugabancin Buhari da idon rahama a tarihance ba, kuma ba duka ba ne za su ce sun koyi wani darasi mai kyau ko kuma wani tarihi mai kyau wanda za su ɗauka su shiga gaba da shi. Idan ma da wani abu da zai faru a cikin matasa shine gaba idan aka samu wani mai kama da Buhari ya fito yana an san shi da gaskiya da riƙon amana, to da yawa ka iya cewa ba za mu bi saboda ai mun ga Buhari ma.
Wane darasi za a ɗauka daga salon mulkin Buharin, kurakurai da kuma nasarorin da gwamnatinsa ta yi?
To darasin da za a ɗauka shine wato mutane su fahimci cewa shugabanci ana buƙatar mutum mai amana. Amma idan ka duba Alƙur'ani ya lissafa halaye ne a game kamar guda uku wanda ake buƙata a gurin shugaba, saboda haka amana kaɗai ba ta isa. Amana ana buƙatar ta kuma tana da muhimmanci, amma sai an samu ilimi, wato ƙwarewa wajen kula da harkokin ƙasar. Sannan kuma sai an samu lafiya da tsayuwa, wato tsayuwa a tabbatar da cewa dukkan umarnin da shugaba ya bayar an bi, in kuma ba a bi ba ciki ya faɗa. To in ka kula Buhari yana da amana, amma ba shi da tsayuwa ya tabbatar da cewa an aiwatar da ayyuka, kuma yana da naƙasu wajen fahimtar ƙasan da matsalolinta da yadda za a magance su, musamman kuma ganin cewa shekarun shi sun ja, sannan kuma wato duniya ta sassauya, akwai abubuwa da yawa da bai kware a cikinsu ba. Saboda haka babban darasi 'yan Najeriya gaba in za su sa mutum gaba, su duba mai gaskiya, mai lafiya da tsayuwa akan lamari, kuma masani, wato mutafannini wanda ya san wato yadda za a gyara ƙasar, wanda ya san zamani da kuma irin canje-canjen da zamani ya kawo don ya yi amfani da su wajen ciyar da ƙasar gaba.
To a ƙarshe, wace shawara za ka ba wa matasa da suke bayyana jimami da kuma bayyana wato yadda suka ji da wannan rasuwa ta Buhari a comment section, inda wasu suke wallafa wasu abubuwa haka?
Matasa waɗanda suke murna ko suke munanan maganganu, ina ga ba su yi aiki da lura ba. Ita mutuwa tana kan kowa, kuma wato abin da za mu faɗa akan Buhari yau mai kyau ko mara kyau, in dai ba addu'a ba ce ba za ta amfane shi ba. Ya gama aikin shi, yanzu ba shi da daman yin aiki, an rufe littafin shi, in dai ba iya abubuwan nan guda uku da Annabi ya faɗa a hadisi ba sallallahu alaihi wasallam, ko sadaka mai gudana, ko wato ya ilmantar da wasu waɗanda za su zo su yi masa addu'a, ko kuma ya bar 'ya'ya salihai. Kaga in ba waɗannan ba an rufe littafin shi.
Mu kuma da muke comment, in kai mummunan magana, kaga kai ka ƙara munin magana a cikin littafin ka, kuma za a ma hisabi akan wannan. Kuma dai mu addinin mu ya koyar da mu kame baki da mummunan magana akan mamaci. Abin da ya mai kyau da abin da ya mara kyau duka suna cikin littafin shi, kuma Allah zai masa hisabi akan wannan. Saboda haka kirana shine ga wato kirana ga matasa waɗanda suke murna ko suke munanan maganganu, wato murnan mutuwa murnan banza ce. Mu ma ba a san yaushe aka ɗiba mana ba, kila mu ne gaba, wato kila mu ne gobe ko jibi, ba mu san wace shekara ba. Kwara ma shi Buhari Allah ya ba shi dama ya na yayi kyawawan ayyuka da zai sa shi aljanna, kuma Allah ya ba shi dama har yayi ritaya. Na tabbata ko shi ka je gurin shi ya kawo mutuwa kusa. To mu da muke matasa da ba ma kawo mutuwa kusa, yanzu in ta zo mana fa muna cikin matsala idan ya zama muna halaye marasa kyau. Waɗanda kuma suke masa addu'a na wato Allah ya yi masa rahama, muna fatan Allah ya karɓi addu'arsu. Amma munanan maganganu ba namu ba ne. Wannan bai hana idan aka gama jana'iza mu zo mu zube a ƙwarya abin da ya yi mai kyau a gwamnati da abin da ya mara kyau ba. Amma musamman a wannan lokacin ya kamata mu girmama gawarsa, ya kamata mu girmama 'yan uwan shi waɗanda suna matuƙar cikin jimami, kuma ya kamata mu nuna tarbiyyar gidanmu ta hanyar kame bakinmu da mummunan magana, musamman kuma akan mamaci.
Dr. Audu Bulama Bukarti, muna godiya sosai.
To madalla, ina godiya man Zaharaddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.